Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyo za mu ɗauki buruji guda shida kafin mu je burujinmu na daga 1 zuwa 12, darussan suna zuwa insha Allah. A wannan za mu ɗauki burujai guda shida, uku uku guda biyu, ma'ana ukun farko wanda rayuwa za ta canja musu sosai su samu alkhairai da kuɗin shiga. Ɗaya daga cikin su nari ne, biyu daga ciki kuma hawa'i ne, yanayi zai canza mai kyau. Zan wa kowa bayani masu wannan buruji. Sannan kuma akwai guda uku, duk da cewa biyu ne su ulhazi ɗin zai fi karkata kansu, ɗaya shi akwai shawarar da zan bashi wanda shi hawa'i ne. Biyu wanda za su fuskanci ƙalubale, ɗaya daga cikin su turabi ne, ɗaya kuma ma'i ne. Zan zo bayani ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma wannan ƙalubale zai fara ne daga 1 ga watan da muke ciki zuwa 21. Kuma ba wani ƙalubale ba ne wanda zai kama tsorata mutum, a'a, ya dai haƙuri, duk abin da ya ga baya tafiya daidai ya haƙuri har zuwa 21 ga wannan watan, wanda a wannan lokacin, daidai wannan lokacin, zan kawo na 10 ƙarshe wanda muka taƙaita a 21 a wannan karo insha Allah. Na farko wanda mufaja'at, abubuwa na bazata masu alkhairi za su zo mishi, shine burujin Himlu, nari ne. A wannan wata ko 21 na farkon wannan wata, abubuwa wanda suke cike da alkhairai suna jiran mai wannan burji, wanda za su taimaka mishi wajen tahsin, kyautata yanayin shi, da istikrar, tabbatuwar yanayin shi na samun kuɗi da shigar kuɗin shi da al'amuran shi za su warware insha Allah, musamman duka dai irin lamuran da mutum yake yi, kuma ta yanayi wanda yake malhuz ne, wanda shi da kanshi zai ga yanayi ya ɗan canza insha Allahu, masu burjin Himlu na farko kenan. Sai na biyu wanda yake shi hawa'i ne, wato Jauza'u, za mu zo bayani cikakke shi ma akan shi. Akwai tahsil na mazid min alfuras, ƙarin samun damammaki, wanda haisu tamakkanu min safar, yani za ku tabbata yanayin samun nasu zai karkata da yawa daga cikin su fannin tafiye-tafiye ne, ilal kharij, abubuwa ne za a yi na wajen gari ko wajen ƙasar ka, ya dai danganta kowa da yanayin da yake kai. Limutaba'ati mashari'ihim, wasu za su bi abin da suka aika ko kuma su bibi dai harkokin da suke yi, wanda kila na waje ne kuma zai fi kawo musu kuɗi sosai insha Allah, da kuma tabbatas wani abu ko kuma ɗaukan yankewar hukunci dai wanda yake alkhairi ne, ko sa hannu akan wani abu, ko fara wata yarjejeniya ko wani kasuwanci ko wata mu'amala dai da wasu mutanenka, wanda hakan zai kawo ma alkhairi mai Jauza'u insha Allah, ka saurara. Sai na uku wanda yake nari ne, akwai infiraj kabir, kamar yanayin samun damammaki da buɗewa harkoki wanda take mai girma daga 1 zuwa 21 ga wata, fannin burujin Ƙaus wanda yake buruji ne nari. Fi hayatihimul mihniya, fannin rayuwarsu ta fannin aiki, nan ne za su ga ci gaba tare da damammaki na tahqiq taqaddumin khabir, tabbatar da wani ci gaba wanda yake mai girma da kuma ƙara ƙwazonsu akan abin da suke kai sosai. Za a samu infiraji a musamman in aka ƙara ƙoƙari akan nada. Wannan buruji shi ma yana daga cikin buruje wanda wannan wata kusan nasu ne. Sannan za mu iya ƙarawa da buruji ɗaya, wato na huɗu kenan, duk da cewa na ce uku ne zan kawo, wanda shi ma duk da cewa ma'i ne, hutu ne, yana da husul ala mukafa'atin aw ziyadati ratibin, zai iya samun shi ma wata dama. Kada mu wuce shi mu ce mishi komai ba, yana da ɗan nashi hasashe. A masu burujin hutu za a samu wani, in an ce mukafa'a, kamar a girmama ka ko a baka wani abu ko dai kai wani abu wanda ya kai a yabe ka da sauransu, ko kuma ƙarin ratib, salary ko albashi ko salar ɗinka ya ƙaru, ko wani nau'in abin da kake yi ya daɗu, shi ma za a samu wannan. Amma dai uku na farko su ne bayani a kansu. Shi ma dai yana da tashi gaba, na ce barin cika shi mana da hutu. Sai mu je mawalid wanda suke za su samu koma baya 1 zuwa 21 ga watan nan, su yi haƙuri, falyasbiru qalilan, su ɗan saurara kaɗan, su bi abubuwa sannu sannu, insha Allahu abubuwa za su warware zuwa ƙarshen watan nan. Burujin Thawr buruji ne wanda yake turabi, toro kenan. Tulahiqu kal mushkilat wa su'ul haz, akwai abubuwa na matsaloli da ƙalubale da kuma yanayin wasu 'yan asarori ko kuma abin da ya kamata ka samu ka rasa, irin waɗannan abubuwa da za su aure ka kenan. Ko me zai yi dai cikin rayuwar shi ya ɗan yi taka tsantsan daga nan har zuwa 21 ga wata na ɗaya kenan. Masu wannan buruji na Thawr za su ji bi annal umura, cewa al'amura tasiru ala ghairu ma yuram, suna tahiya ba yanda suke so ba, al'amura ba a daidaita suke ba.
Kuma za ka samu da yawa daga cikinsu sun rasa aikin da suke kai na da, ko kuma yanayin aikin da suke, ko na hannu ne ko kuma kasuwanci ne, abubuwan sun tsaya sosai, musamman a daidai wannan lokacin. Za ka samu wasu ma suna neman sabon aiki ko kuma sabuwar hanyar da za su ke ɗan samun na dogaro da kai. Za ka same su kasuwa rukudu su kasuwa ta yi ƙasa da sauran abubuwa dai, duk harkokinsu dai gaskiya ba yanda ya kamata ba, su ɗan yi haƙuri. Fannin buruji na farko kenan. Sai mu je buruji na gaba, wato shine Aqrab. Al'aqrabu ma'i ne, shi ma suna cikin wani yanayi cikin wannan halin da muke ciki, a bimailihim ala tarkiz ila jawanibi salbiya. Yanayi ka duk tunaninnukan da suke yanayi ne kawai suna ganin abubuwa duk sun koma baya. Masu wannan buruji su ma suna da daga cikin masu fama da wani yanayi dai gaskiya daidai wannan lokacin da muke ciki. Suna jin shu'ur da'iman, suna jin ihbat da su'ul haz, abubuwa sun koma baya, harkoki sun ƙi tafiya. Wannan buruji ma yana daga cikin wannan yanayi. Sannan buruji na ƙarshe, a baya na yi bayani dangane da bayanai akan hawa'i, yana daga cikin burjai da za su samu tagomashi da sauransu. Hakanan ne, amma ƙarin bayani, zai iya tsintar kanshi a cikin masu su'ul haz in bai kiyaye waɗannan abubuwa da zan zano ba a taƙaice yanzu. Shine burjin dalo, burji ne hawa'i. Bidiyon da ya gabata ba jimawa na yi bayani akan shi, yana daga cikin su jauza'u. Amma ya kula da wannan, ya shu'uru bil khawf, yana jin yanayin tsoro bisa wasu al'amura ko inda inda da sauransu, ya kori wannan. Wa adami thiqa, yana jin rashin aminci da rashin yarda da kai, da abin da zai yana ɗan kokwanto, ya nisanci wannan. Wal huzn wal iktiab, da yawan duhun rai ko ɓacin rai da dai yanayin damuwa, tashattut haka, abubuwa sun ɗan yi yawa na damuwa da sauransu, ya kori wannan. Sannan ya tabbatar da ya shiga layin su jauza'u da na bayani, na ce wata nasu ne. Haka nan ne, masu burjin hawa'i suna da tagomashi sosai, amma mai burjin dalo ya nisanci waɗannan abubuwa, insha Allahu zai tsinci kanshi cikin wayancan na farko da na zane, masu hawa'i, wanda abubuwa za su sauya sosai da sosai. Wannan shine takaitaccen bayani na wannan bidiyo. Sai mun haɗu a bidiyo na daga hutu, daga himlu afwan zuwa hutu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.